A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shin kowane dalili ne ya sa zanga-zangar 'yan SARS a Najeriya ta rikide zuwa tashin hankali da sace-sace? Muna ɗauke da rahoto akan hakan. Wasu 'yan jihar Borno a Najeriya suna ƙara nuna damuwa a game da yawaitar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram. To sai dai sojojin ƙasar sun ce suna aiki tuƙuru don murƙushe mayaƙan na Boko Haram. Sarkin Musulmi a Najeriya ya yi kira ga waɗanda suka nemi sarautar Zazzau suka rasa da su haɗa hannu da sabon sarkin don samar da zaman lafiya da ci gaban al'umma. Za kuma ku ga yadda tsananin ƙarancin ruwa ya tilastawa wata al'umma zuwa neman ruwa a makabarta a ƙasar Zimbabwe. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na tafe da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Za mu buɗe shirin ne da Najeriya, inda aka yi ta fama da zanga-zanga wacce ta rikide zuwa tashin hankali a sassan ƙasar daban-daban. Jihar Filato, kamar a wasu wuraren, masu zanga-zangar sun ɓalla rumbunan tara abinci na gwamnati inda suka yi ta kwasar kayan abinci. Ilyasu Kasimu ya duba dalilan da suka sanya zanga-zangar ta rikide ta koma tashin hankali da kuma sace-sace. Ga rahotonsa.
Kaga duk sun yi ta balle wa'annan.
Baba Hassan kenan yake zagawa da ni harabar hukumar haɓaka noma ta jihar Plateau a arewa ta tsakiyar Najeriya. Kwanaki 2 da suka wuce an samu wasu gungun matasa sun kawo wannan waje hari da wawaso, inda suka yi awon gaba da wasu kayayyaki ko suka kuma lalata wasu, duk da sunan zanga-zanga.
Ranar Asabar ne muke tare da abokin aiki na. Sai muka ga motoci na ta zuwa da yara na pep sauransu boxer ɗin nan. Muka yi suka duba duka store din ba kayan abinci. Kawai sai suka ce gara su kwashe su takin za su je su sayi tuwo da shi. Shikenan suka yi ta kwashe su takin da su sauran kayayyaki na cikin store store din, suka babballe su suka yi ta kwashewa.
Kaya ma duk sun fitar da shi daga ciki. Injina ne.
Shi dai irin wannan harare wanda aka samu faruwar irinsa a faɗin Najeriya ya faro ne daga zanga-zangar lumana da wasu matasan ƙasar suka gudanar domin su nuna ɓacin ransu ga ayyukan wuce gona da iri da rundunar nan ta musamman mai yaƙi da fashi da makami wato SAS take yi.
Tsarin mulki na Najeriya wanda muke amfani da shi 1999 ya ba da dama ga ɗan Najeriya ya haɗu ya taru don ya nuna wata manufa tashi da game da wanda yake ganin yana so jama'a su sani. Wato kaga daga nan an samu halacci na zanga-zanga.
Daga bisani sai wannan zanga-zanga ta rikida ta koma tarzoma, kana ta sake rikida ta zamo wawaso da lalata kayan al'umma, duk da sunan zanga-zanga.
Wato in ka kalli zanga-zangan ta kasu kashi-kashi. Akwai wanda suka fara zanga-zangar na cewa yanayi na inda 'yan sanda musamman ɓangaren SAS suke tursasa mutane, suke danna haƙƙi da sauransu nan ya yi yawa. Akwai kuma masu manufar siyasa. Daga baya sai zamana wasu daga cikin talakawan Najeriya wanda sun kosa da game da yanayin ayyukan a yanayin yadda tafiya take tafiya na mulkin nan, sai su kuma suka samu nasu kafa. Wato shine aka samu cewa a je a fasa rumbu na ajiyan abinci na gwamnati a kwaso da sauransu nan. To wasu sun shigo wannan zanga-zanga ne ba suna zanga-zanga ba ne, su sun shigo ne don samu abin da za su ci a gidajensu da sauransu.
Wannan batu ya jawo cece-kuce da muhawara da ma fashin baki a faɗin ƙasa. Kowa kuma yana da nasa ra'ayin kan wane ne ke da alhakin faruwan irin wannan matsala.
Da yawan mutane suna shigan cikin abu ne wanda ba sa lissafin menene zai je ya dawo. To kaga duk abun da ba za ka lissafa implication nashi ba, ka shiga cikin shi ba lissafi, to ni a wurina ina ganin shi akwai jahilci a ciki.
Wannan 'yan zaune gari banzan da ake gani, gwamnati ya kamata nan ta yi wani abu a kansu. Ma'ana a sama musu aikin yi. Ta ya za a sama musu aikin yi? Ko through masu anguwanni sun san su wane ne da su wane ne.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Waɗansu shugabannin addinai a Najeriya sun yi Allah wadai da tashin hankali da sace-sacen kayan abinci da kuma dukiyoyin da suka biyo bayan zanga-zangar neman a soke rundunar 'yan sandan nan ta SARS ta Najeriya.
Shugabannin, waɗanda suka yi magana a yayin zantawa da wasu manema labarai a Abuja, sun ce zanga-zangar ba za ta kawo sauyin da ake nema ba a rundunar 'yan sandan ta SARS. Ga abin da wasansu suka faɗawa Muryar Amurka.
Wallahi kiran da zan yi shine iyaye su san cewa 'ya'yansu amana ne gare su. Mu musulunci bai ce mu yi zanga-zanga ba, muna da hanyoyi na magance matsala daban-daban kuwa. Da aka kira na ga iyaye, ka sani Allah zai tambaye ka, qu anfusakum wa ahlikum nara. Suratul Tahrim aya ta 6. Ku tsare kanku da iyalanku ga barin shiga wuta. Ɗanka ka gaya mai ka je ka ƙona kayan gwamnati ba daidai ba ne, ka yi tawaye babu alkhairi. Abinda girma da arziki bai bayar ba tsiya-tsiya ba ta bayarwa. Abinda haƙuri bai ba da shi ba ƙarya ne, kishin ba zai bayar ba. Waɗanda suka yi rigima, kalli Libya, ina suke yau? Kalli Tunisia, kalli Iraq. Wasu ne ke buƙatar wannan ƙasa mai albarka ta wargaje, ta tarwatse, ta hargitse, ta tambaɗe. In ya so abin da muke da shi na madara a zo a lasa a tafi waje. Kar ku bari wannan ya kasance Najeriya. Allah ya haɗa mu zama da mu da waɗanda suke ba musulmi ba. A duk ƙasar mu ce ai. Lakum dinukum waliya din. Me dalilin rigima? Ita kuma gwamnati da duk waɗanda ke riƙe da madafan mulki su ji tsoron Allah. Allah zai tambaye ku idan muka abin da yake ba daidai ba. Amma wannan bai baka lasisi ka yi abin da yake bai kamata ba na cin mutunci da kashe-kashe. Haka su ma jami'an tsaro da kika yi magana su kiyaye doka. Dan uwana ɗan sanda, dan kana da uniform baya nufin zaka halaka wani. An ce ka tsare ƙasa, ba ka halaka shi ba misali. Security aka ce, kuma na faɗa duk gwamnati in bata samar da abu biyar ba gwamnati ba ce, ta samar da tsaro, ta samar da abinci, harkar lafiya, ilimi nagartacce, aikin yi, da kuma abin da muke kira infrastructure, ruwa, lantarki, hanya mai kyau. Ta haka za mu taru gaba ɗaya mu cicciɓa Najeriya sai mun kai ta ga tudun mun tsira in Allah yarda.
The Christian Association of Nigeria is deeply shocked and saddened.
Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN ta yi matuƙar kaɗuwa da kisan matasan ƙasar a yankin Lekki na jihar Legas, waɗanda suke zanga-zangar adawa da cin zarafin mutane da jami'an 'yan sanda na Najeriya masu yaƙi da fashi da makami suke yi.
Anti-robbery squad of the Nigeria Police Force. It was a minus for our democracy.
Wannan wani ci baya ne ga tsarin dimokuraɗiyyarmu kuma wani tabo ne da zai daɗe bai shafe ba. Muna kuma kira ga dukkan 'yan Najeriya da suke lalata dukiyar gwamnati da sace-sace da sunan zanga-zanga da su daina, saboda hakan zai ƙara wa jama'a raɗaɗin zafin da suke ji ne.
It will further inflict pains on fellow Nigerians.
Ƙungiyar kishin jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya ta bayyana damuwa game da yawaitar hare-haren 'yan ƙungiyar Boko Haram, ciki har da waɗanda aka kai akan gwamnan jihar. Zannabu Goma shine shugaban ƙungiyar, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta canza salon yakinta da mayaƙan Boko Haram don kawo ƙarshen tashin hankalin. Ga wannan rahoton.
Duk abin da ya faru a Borno wanda ya shafi jama'a al'ummar mu, dole mu zo mu yi magana a kai. In fact, ba abu ne ya kawo mu ba, abubuwan da ya faru kwana-kwanan nan, a wannan farmaki da aka kai wa tawaga na mai girma gwamnan Borno, wanda ya tada mana hankali, ya tada wa duniya hankali, shine dalilin zuwan mu. Sannan wannan zuwa da muka yi, mun zo ne muna kira ga ainihin mai girma shugaban ƙasa da kuma hafsoshin soja wanda aka ba su alhakin aiwatar da wannan aiki da su sake ja ɗansansu su ga sun taimaka an gama wannan. Northern Borno, ainihi Borno na arewa, daga Nganzai har zuwa Kukawa, nan waje-waje ne wanda yake mai muhimmanci. Albarkatun ƙasar nan yana wajen, kuma albarkar noma da na kifi har da ma na man fetur a nan yake. Saboda haka mu a ganinmu wannan fitina da take ta karewa ba komi ne ba, akwai wani dalili da ya sa wasu mutane wanda ba sa son ƙasa ta ci gaba suna son su yi mana ainihin zagon ƙasa. Amma muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga hafsan hafsoshin soja da na sama da sauran manyan shugaban, particularly shi mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa, General Babagana Monguno, wanda yake dukkan su 'yan arewa maso gabar ne, kuma wasu su ma mutanen Borno ne. Saboda haka mutumin Borno da mutumin arewa maso gabar idon su yana kansu. In wannan abun bai gyaru ba, su ne Dan shugaban ƙasa ya ba su ragaman yin wannan abin, an ba su duk abin da ya kamata su yi na taimako don su ga sun kare wannan abun. Shine fatan mu, kuma mun zo muna goyon bayan mai girma gwamna, muna kuma jajewa gwamna, kuma muna ta'aziyya ga waɗanda suka rasa ransu, sannan kuma muna roƙon Allah, Allah ya baiwa waɗanda suka ji ciwo lafiya da wuri. Don ba mu da wani mazauni, ba mu da wani masuguni, in abu ya faru dole mu tashi mu yi magana. Sannan shi shugabanmu na yanzu wanda yake mai girma gwamnan Borno, yau talaka ya ga cewa shi kaɗai ne yake wannan abin, shi ne kaɗai ya tsaya akan talakawa, shi ne kaɗai ya tsaya har abin ya kai ga abin ta kai farmaki kan ransa. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya tsare shi, sannan kuma muna roƙonsa dan Borno an san sa da addu'a. Saboda haka ga baki ɗaya majami'u a yi kira a fita a yi azumi na kwana 3, sannan a roki Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA wanda ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Time don't come, my people, now you ready to ride?
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. Yayin da al'ummar jihar Borno ke bayyana damuwa game da tsaron rayukansu, rundunar tsaron Najeriya ta ce tana aiki tukuru don kawo ƙarshen rikicin mayaƙan na Boko Haram. Babban hafsan sojojin Najeriya, Laftanar Janar Tukur Buratai ne ya shaida hakan a wani taron sojoji da aka yi a birnin Maiduguri. Ga rahoton Husaina Muhammad daga birnin na Maiduguri.
Taron jawabi na sojojin Najeriya da aka yi kenan a babban birnin Maiduguri, kashi na ɗaya, na biyu da na uku, don tattaunawa kan hanyoyin da za a bi wanda zai ba wa dakarun sojojin Najeriya damar sake duba dabarun aikin da suke yi na yakar 'yan ƙungiyar Boko Haram, tare kuma da samar da tsarin da zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro don tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasa Najeriya.
The outbreak of the COVID-19 pandemic created major dislocations globally that also impacted on our activities.
Shugaban hafsan sojojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai ya ce ɓullar annobar cutar coronavirus da ta mamaye duniya ya yi sanadiyar dakatar da abubuwa da dama, wanda kuma hakan ya shafi ayyukan jami'an soji. Sai dai kuma duk da haka sun yi iyakar ƙoƙarinsu na ganin cewa sun gudanar da ayyukansu. Shugaban hafsan sojojin ya ce za su ci gaba da iyakar iyawarsu don tabbatar da cewa sun kawo ƙarshen matsala ta tsaro da ake fama da shi a ƙasa Najeriya.
I wish to urge the Nigerian Army to change the war narratives altogether to finish the crisis.
A jawabinsa, gwamnan jihar Bornon Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya kirayi shugaban hafsan sojojin ƙasar da ma sauran manyan jami'an soji kan su canja salon dabarun yaƙar 'yan ƙungiyar Boko Haram wanda suka addabi yankin don kawo ƙarshen su baki ɗaya. Gwamnan ya ce kamata ya yi ga baki ɗaya al'umma a tashi a haɗa kai don tabbatar da cewa an kawo ci gaban ƙasa Najeriya. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Sarkin Musulmi a Najeriya ya yi kira ga duk waɗanda suka nemi sarautar Zazzau suka rasa da su haɗa hannu da sabon sarkin don samar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma. Muhammad Sa'ad Abubakar ya yi wannan kiran ne a lokacin da ya karɓi bakuncin sabon Sarkin Zazzau a Sokoto. Ga rahoton Muhammad Nasir.
Isowar Sarkin Zazzau na 19, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli kenan A fadar mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar da ke Sokoto, cibiyar daular Usmaniya. Wannan ziyarar na da manufar jaddada danƙon zumunci wanda ke wanzuwa tsakanin cibiyar daular Usmaniya da masarautar Zazzau tun a lokacin da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya asasa daular Usmaniya, ya bayar da tuta ga Malam Musa Dan Suleiman domin ya yada addinin Musulunci a masarautar Zazzau. Tun daga wannan lokacin, duk wanda aka nada a zaman halifa a masarautar ta Zazzau yakan jaddada irin wannan danƙon zumuncin wanda ya samo asali tun shekara ta 1808. Sarkin Zazzau na 19, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, shi ma ya bi sauran takwarorinsa wajen sadar da wannan zumuncin wanda shine makasudin wannan ziyarar.
Kuma kamar yadda muka dinga bayani da jama'a cewa inda marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Haji Shehu Idris, Allah gafarta mishi, a inda ya tsaya, mu ba mu da wani nufi na da mu rushe abin da ya yi. 9 ga wata kuma na watan gobe in Allah ya kai mu shine muka sa a matsayin ranar da za a yi wankan sarauta don ba da sanda, wanda ke muke roƙon mai alfarma tare da majalisansa don a amince a taho don a karrama mu a wannan rana.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'adu Abubakar, wanda shine khalifan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya nuna gamsuwa da jin daɗi akan wannan ziyarar, wadda ya ce Sarkin Zazzau ai gida ya zo.
Muna kira gare ku a ja hankulan 'yan uwa na gidaje daban-daban, domin duk 'yan uwan juna muke, jini ɗaya ne. Bambance-bambance yawa na gidaje ba kamata a kawo su a cikin irin wannan abubuwa ba. Domin dole mu haɗa kai mu gyara gidajenmu. Duk wanda ya ƙoƙarin ɓata gida, to ya san cewa in abu ya lalace shi ma yana da matsala.
To ko menene muhimmancin irin wannan ziyarar da ake yi ta mubaya'a tsakanin masarautu?
Jaddada mubaya'a ne ga Sarkin Musulmi da kuma aminta da cewa shi ne ke bisa Khalifa Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo.
Wannan ziyarar ta sabon Sarkin Zazzau na zuwa ne a lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan masarautar Zazzau, Iyan Zazzau Bashir Aminu, ya garzaya kotu domin ƙalubalantar naɗin da aka yi wa Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli a zaman Sarkin Zazzau na 19. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Nasir daga Sokoto, taskar VOA.
Tsananin ƙarancin ruwa a Zimbabwe ya tilastawa al'ummar wani gari da ke kusa da Harare, babban birnin ƙasar, zuwa neman ruwa a wata makabarta. Wannan lamari na ci gaba da faruwa ne duk da gargaɗin da masana a fannin kiwon lafiya suka yi akan illar shan gurɓataccen ruwa. Ga fasarar rahoton Columbus Mavunga.
Yayin da gari ya waye, mazauna wajen garin Hopley kan fita ɗebo ruwa a wani wurare da ba a tsammani da aka haramta, wato makabarta. Bisa al'adar 'yan Zimbabwe, ana mutunta makwancin mamata ta yadda ba a so a dame su, abin da ya kama daga almuru zuwa wayewar gari. Sai dai matsanancin ƙarancin ruwa ya tirsasa wa al'ummar garin ɗebo ruwa daga kafofin ruwa da ke kewaye da makabartu.
Enge kutya hatichatya
Mun daina tsoro domin ba mu da ruwan sha. Idan muka ji tsoron mamata, to a ina za mu samo ruwan wanki da sauran ayyukan gida? Yanzu har ƙarfe 3 na dare ma muna zuwa wannan saboda haka. Ba mu da lokacin hutu saboda muna fama da ƙarancin ruwa a gida. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce, shan ruwa daga rijiya da ke harabar makabarta na tattare da haɗurran kamuwa da cututtuka kamar shawara da kwalara.
People drinking water from an open source that is likely to be contaminated could suffer from waterborne diseases.
Ya ce, mutane da ke shan ruwa daga kafofin da ba a killace ba sun fi saurin kamuwa da cututtuka da ke yaɗuwa daga cikin ruwa.
We have very many waterborne diseases, and this can cause a lot of suffering and death.
Muna da cututtuka da ake ɗauka daga ruwa, kuma har zai iya haifar da wahalhalu da mutuwa. Amma mazauna Hopley sun ce ba su da wani zaɓi. A cewarsu, ƙarancin ruwa ya zama ruwan dare, kuma kullum sai lamarin ƙara tsanani yake yi, duk da alƙawullan magance matsalar da jami'ai suke yi wa jama'a a lokacin zaɓe. Mahukuntan garin sun ce ba su da masaniya cewar matsayin ya kai ga mutane suna amfani da ruwan makabarta.
We definitely will follow up and see what we can do.
Tabbas za mu yi bibiyar wannan lamarin domin magance wannan bala'in. Ruwa abu ne mai mahimmanci ga al'umma. Dalilin da ya sa kenan kowane mako muke ƙoƙarin neman sanin inda matsalar take. Amma ga 'yan Zimbabwe da ke cikin matsi kamar Sanyama, idan ana maganar samar da ruwa, to hukumomi ba sa taɓuka abin da ya fi na mamata.
Har yanzu dai kuna tare da shirin Taskar VOA. Nan gaba kaɗan kuma za mu karanto muku wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook. To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimweo kapena ni malaria.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, my mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Babombeni bakaunda mu chalo chesu. Babombeni bamakasa mu chalo chesu. Babombeni ba.
To madalla, yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka turo mana ta shafinmu na Facebook.
Tambayar da muka yi maku ita ce, menene kuke gani ya sa mutane suke fasa rumbunan abinci na gwamnati a lokacin zanga-zangar EndSARS? Aisha Abdullahi Haske ta ce rashin adalcin shugabanni, inda an ba mutane aikin yi da babu taɓa kayan wani, ba rashin tarbiyya ba ne, babu wata uwa da za ta tura ɗanta yin sata, yunwa da tsadar rayuwa da rashin abin yi ne. Sai Amos Warda shi kuma ya ce rashin shugabanci na gari da tsadar rayuwa da rashin aikin yi da yunwa. Yanzu mudun masara ₦600 ne, a ina talaka zai iya? Gashi an hana talaka noma, sannan sun rufe boda. Amma Rilwani Ibrahim London Guba cewa ya yi, ni a nawa tunanin tsadar rayuwa da ake ciki a faɗin ƙasar da rashin buɗe makarantu, domin mafi yawan masu zanga-zangar ɗalibai ne. A ta bakin Benjamin Ezra Zabedi Dogo ya ce yunwa da tsadar rayuwa da rashin aiki da kuma zaman matasa 'yan jami'a a gida. Shi kuma Ɗayyab S. Gidado ya ce ba yunwa ba ce ta sa hakan, rashin haƙuri ne da rashin tarbiyya.
To madalla, yanzu kuma za mu taɓo batun siyasar nan Amurka. Yayin da ƙasar ke shirin muhimmin zaɓenta na shugaban ƙasa da na dubban wakilai daga duk matakan gwamnatin ƙasar, duniya ta zuba ido tana kallo. 'Yan Afirka ta Kudu, ƙasar da tafi ƙarfi a bin tsarin dimokuraɗiyya a nahiyar Afirka, na bibiyar abubuwan da ke faruwa da taimakon wasu 'yan jarida da ke ƙoƙarin bayyana musu abubuwan da ke faruwa a zaɓen mai cike da tarihi. Ga rahoton Anita Powell daga birnin Johannesburg.
Sherwin Bryce-Pease ɗan jarida ne daga Afirka ta Kudu da ya kwashe shekaru 12 yana aikin tura labarai kan Amurka da siyasar ƙasar, daga mazauninsa na New York zuwa kafar yaɗa labaran ƙasarsa.
For 12 years, South African reporter Sherwin Bryce-Pease has had the interesting job of explaining America and U.S. politics for his nation-state broadcaster from his base in New York.
Sai dai a shekarar 2020 ta zo da wani ƙalubale wajen bayar da labarai, ganin yadda ta zo da annoba da kuma zaɓe, abin da ya zama mai matuƙar wuya ga 'yan jaridar Amurka da dama. Amma a ganin Bryce-Pease, wahalar ta shafi ko'ina.
We also always have to sort of put it through a prism.
Ya ce ya zama mana dole sai mun yi amfani da wata hanya mu fahimci abu, hakan kuma yana da matuƙar ba mu wahala. Labaran da yake turawa sun fi karkata ne kan zaɓen shugaban ƙasa da kuma dangantakar Amurka da nahiyar Afirka. A Johannesburg, tsohon ma'aikacin diflomasiyyar Amurka da ya koma rubuce-rubuce, Brooks Spector, ya yi ƙoƙarin fahimtar siyasar Amurka domin ya ilmantar da masu karanta jaridar Daily Maverick ta Afirka ta Kudu. Wannan zaɓen, a cewarsa, ya kai shi wurare da dama saboda rubuce-rubucensa.
Ya ce kusan wata ɗaya da ya gabata, na rubuta wani labari wanda ya kira ga ƙungiyoyin da ke sa ido da su duba zaɓen Amurka don su tabbatar da an gudanar da shi bisa gaskiya da adalci. Ba shi kaɗai ne mai irin wannan ra'ayi ba, ƙungiyar Tarayyar Afirka ma ta taɓa shawarar tura tawagar da za ta sa ido a Amurka. Shirin daga dukkan alamu ba mai yiwuwa ba ne. Ko da yake rahotanni na cewa wasu ƙananan ƙungiyoyi daga ƙasashen Afirka suna shirin tura tawagar da za ta saka ido a zaɓen. Ta wannan mahanga, a cewar mai fashin baki Leslie Law Varden, wannan zaɓen zai iya yin tasiri ga yadda ƙasashen Afirka za su gudanar da kansu nan gaba.
There's a paradigm shift more than even a mind shift.
Ta ce an samu sauyi, musamman ma ta fannin tunani, kan yadda ƙasashen Afirka da gwamnatocinsu ke ji dangane da yadda kowane irin al'amari, abin da ya kama daga shugabanci har zuwa kan yadda aka tunkari annobar COVID-19. Abin da muka gani cikin wata 6 da suka gabata shine ƙasashen da suka ci gaba ma sun yi ta faɗi tashi, fannonin shugabancin na fuskantar barazana. A cewar Brice Peace, wannan wani muhimmin lokaci ne da mutum zai riƙa ɗauko labarai daga Amurka.
I mean, this is a strange moment for the United States, and I think we need to recognize that. I mean, the fact that you are questioning.
Ya ce wannan wani irin lokaci ne ga Amurka, akwai buƙatar mu fahimci hakan. Abin nufi a nan shine dasa alamar tambaya akan matakan gudanar da zaɓe a wannan ƙayatacciyar alƙarya zai sa mutane da dama su tsaya suna tunani. Saboda haka ban san yadda Amurka za ta tsamo kanta daga cikin wannan al'amari ba. Amma tambayar a nan ita ce, wani irin shugabanci za a samu bayan zaɓen ranar 3 ga watan Nuwamba? Ina ga abin da zai zama manuniya ga inda za mu dosa kenan daga nan.
Post November 3rd. I think that will be determinative of where we go here.
Koma a ina ne, Afirka za ta zura ido, kamar yadda shi ma Peace zai yi.
To jama'a masu kallon mu, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.